So bari mu kalla yadda wannan indicator yake gudana a zahiri. Gashi nan zan buɗe ta a waya, saboda a lot of us muna amfani da waya ne wajen yin wannan analysis ɗin. So yanzu a nan gurin abin da zamu duba shine ga software Trading View mun buɗe. Time frame da muke amfani da shi shine 1 hours. Kamar yadda muka sani, a koda yaushe abu na farko da muke fara yi in mun buɗe software da Trading View shine muna fara gyara chart ɗinmu. Daga nan sai mu selecting time frame, sannan sai mu ɗauko sauran abubuwan da zamu yi amfani da su wajen yin zane, rectangle ne, trend line ne, long and short position ne, da sauran duk wayannan abubuwan. So a wannan case zamu kalla wannan indicators ne. So a ina muke locating indicators? A nan gurin zamu ga wannan wajen. So wannan wajen idan muka duba nan wajen zamu taɓa. Screen nawa na bar shi a portrait ne saboda ban so in juya shi, domin abin ya ɗan fi recording ɗin naku ya fi fita da kyau yadda ya kamata. So yanzu a nan gurin zamu kalla ga wannan abin na shiga, zan taɓa ɓangaren indicators. Ga ɓangaren indicators nan, wa'annan jerin indicators ɗin da kuke gani su ne indicators da na yi adding a favorite. Duk indicators da kake amfani da su very often, yana da kyau ka ajiye wa'annan indicators ɗin a cikin favorite naka, so that in ka zo wani lokacin baka buƙatar sai ka dinga ɗauko su kana searching ɗinsu by name. Yanzu ya za mu locating wannan indicator? Wannan indicator da za mu yi amfani da shi na farko shine moving average simple. Za ku ganta, ga ta nan, moving average simple. Bayan moving average simple, sannan za mu yi amfani da wannan EMA mai 20, 50 da 100 da 200. Moving average simple idan mun kunna ta kan screen namu za mu ga ta bayyana. Taɓawa sau ɗaya za ka yi. In na taɓa sau ɗaya za ku ga "Moving average was added to your chart." Sai in danna cancel. Ba wai in ka danna za ta yi popping ɗinka back to wannan interface ɗin naka ba ne, a'a, in ka taɓa za ta yi keeping ɗinka at the same inda kake. So abin da za ka yi, in ka taɓa sai ka danna wannan cancel ɗin na sama can gurin. Idan ka taɓa nan gurin zai kasance ya ɗauke maka wannan abun. Za ga indicator ta hau, za ga wani zaren layi ya hau kan wannan chart ɗin namu. So wannan zaren layin shine moving average. To ta yaya za mu saita wannan input ɗin moving average? Kamar yadda na gaya muku, muna da options da yawa. In na ga dama zan iya zuwa in canza input ɗin ya koma 20, 50, 30, 10, 9, 2, 3, ko menene option yana wajena. So muna amfani da wasu inputs, unique inputs da muke amfani da su a cikin kasuwa, waɗanda su ne 20, 50, 100 da 200. Duk sauran ma muna amfani da su. So amma wannan input ɗin a specific, dalilin da yasa muke amfani da wayannan input ɗin shine wayannan indicators da nake magana yanzu, moving average da sauran indicators ɗin, dukkan su mun yi integrating ɗin su ne a kasuwannin zahiri, traditional markets. So irin wannan traditional markets ɗin da muke da su already suna nan for years, since before invention of crypto. In crypto an yi inventing nashi a 2009. So since from 2009, tun wancan centuries din, ana trading stock, ana trading forex, indices, futures da sauran duk wayannan kasuwannin da muke da su a zahiri. So a taƙaice dai wannan indicators sun yi integrated ɗinsu daga wannan kasuwan. Su irin wayannan kasuwannin ba a trading ɗinsu a weekends, Saturdays da Sundays. So irin wayannan ranakun in ka cire su a wata shine zai baka 20, ma'ana month without wayannan holidays days ɗin da weekends shine zai baka 20, 50 kuma zai baka 2 months ne, 100 zai baka wannan quarterly, then 200 kuma zai baka wannan year ɗin ne without zai baka shekara ɗaya ne without wayannan holidays da kuma weekends. So shi yasa muka fi amfani da wayannan input ɗin. So a taƙaice yanzu wannan zan je in saita wannan input ɗin. Inda zan shiga in saita wannan input ɗin shine daga can sama, daga can saman screen naka za mu ga wajen da yake nuna wannan 5 ɗin. Wannan 5 ɗin yana nufin 5 indicators ne akan favorite ina, ma'ana akan wannan screen ɗin nawa. So idan na ga dama zan taɓa wannan abun, sai in je in yi editing wanda zan yi editing. Wayannan indicators ɗin duk ina amfani da su, su Bollinger Band, sai simple moving average. Already ina da simple moving average a kan wannan option ɗin nawa. So amma na ƙara adding ɗinta ne yanzu. Idan na ga dama zan taɓa nan gurin. In na taɓa kan wannan indicator da nake so in gyara, sai in tafi wajen input ɗin na wajen settings. Wannan abu mai kama da settings, in na taɓa shi, ina taɓa shi zai kai ni inda zan yi settings ɗin wannan indicator. A nan gurin za ku ga muna da input, muna da input, muna da style, muna da visibility. Zan iya canza wannan style ɗin na indicator na from blue line ɗin ya koma ko wannan kalan ko ja, yadda zai kasance yana bayyana. Kun ga ja ja, ina da candlesticks ina is also red. Zan iya maida shi fari. In na maida shi fari za ku ga ya bayyana sosai akan screen ɗina. So abin da zan yi, kan na canza style ɗin shi, in na ƙara koma wajen sai in je wajen input. A wajen input a nan ne zan yi selecting input da nake so. Yanzu input da yake kai shine 9. So zan canza daga 9 in juya shi zuwa wani input ɗin. Misali zan canza shi daga 9 in maida shi zuwa 50. In na maida shi zuwa 50 za ku ga ya ƙara adjusting. So wannan layin na moving average yana acting a matsayin support kamar yadda muka faɗa. Na farko muna amfani da shi wajen gano long term ko short term ko medium term trend. Wannan muke amfani da shi wajen gano wannan trend din shine 200.
Idan muka yi amfani da 200 moving average, yana referring mana cewa idan kasuwa tana bayyana a saman wannan 200 din, yana nufin cewa kasuwa is in long term bullish trend. Idan a ƙasa kasuwa take bayyana, yana nufin is in long term bearish trend. Haka zalika muna amfani da 50 da 100. 50, idan kasuwa tana above 50 moving average, yana nufin cewa the market is in long medium term bullish trend, while idan tana ƙarƙashin wannan moving average ɗin, tana signifying mana cewa the market is in long medium term bearish trend. While muna amfani da 20, 20 shi kuma muna gano short term trend ne. Idan yana kasuwa tana bayyana a saman 20 moving average, tana signifying mana cewa the market is in short term bullish, while idan tana bayyana a ƙasan wannan moving average ɗin, tana nuna mana cewa it is short term bearish. So a nan gurin abin da za mu yi focusing akai shine za mu ga cewa wannan 50 ne. 50 kuma muna amfani da shi wajen gano medium term bullish trend ko medium term bearish trend. A nan gurin lokacin da kasuwa take bayyana a saman wannan moving average ɗin, kun ga a nan gurin kasuwan is forming above wannan moving average line ɗin. Ga moving average line ɗin nan. So a nan gurin tana nuna mana cewa the market is a medium term bullish trend, while lokacin da ta dawo below wannan, yanzu current market price yana bayyana ne ƙarƙashin moving average, wanda yake signifying mana cewa the market is in medium term bearish trend. Yanzu kaga ta yi breaking wannan moving average 50, kuma tana da testing nashi. Definitely wannan moving average zai tura ta ƙasa saboda it is medium term bearish trend. So a nan ƙasa za mu ga lokacin da kasuwa kuma take ƙarƙashin wannan moving average ɗin, lokacin nan tana medium term bearish trend. So bullish za mu yi amfani, za mu canza input ne. In muna so mu gano long term bullish ko long term bearish, sai mu canza wannan input ɗin from 50 ya koma 200. Idan muka canza shi ya koma 200, za ku ga ya ƙara adjusting sosai. Kun ga ya ƙara baya. Ita kasuwa ma bata san ana yi ba, a 50 yana jikinta, amma yanzu muka mai da shi 200, ya bar jikinta sosai. So hakan abin da yake signify mana cewa the market is in Bitcoin is in long term bullish trend a wannan yanayin. Lokacin kuma da ya dawo ƙasan shi, kamar yanzu lokacin da ya shigo ƙasan nan, kun ga a nan gurin ai Bitcoin ya dawo ƙarƙashin wannan moving average. A nan gurin Bitcoin yana bayyana ne a ƙarƙashin wannan moving average line ɗin. Shine abin da yake signify mana cewa the market is in long term bearish trend. Kun ga tun daga nan gurin, tun kusan around 2000 and, okay, it is hourly time frame. So a hourly time frame, tun wajen 29 September har zuwa tun wajen 29 August har zuwa second or third September, the market is in long term bearish trend in hourly time frame. So it depends on yanayin time frame da kai specifying. Mun ga yanzu kenan idan muka yi amfani da 20 misali, let's use 20, za mu je settings, sai mu je wajen input ɗin nan, mu delete input ɗin, mu mai da shi 20. Idan muka danna 20, sai mu dawo da shi jiki. Za ku ga ya mammakale a jikin wannan chart ɗin. Bai yawwa, za ku ga yanzu kun ga ya kokkoma jikin shi. To wannan 20 moving average ne. Kun ga a nan gurin yana short term bearish, ya ƙara komawa long term, ya dawo short term, ya ƙara komawa long term, ya ƙara komawa short term, ya ƙara komawa short term bearish, ya koma short term bullish, short term bearish, short term bullish. Kaga zai ta komawa bullish and bearish a short term, while babban moving average, ma'ana 200, bai ma san ana yi ba, medium ma bai san ana yi ba. To wannan shine da muke amfani da shi wajen gano trend. To ya muke amfani da shi wajen gano support and resistance? Kamar yadda muka ce dynamic support and resistance ne, shi wannan moving average din duk lokacin da ya bayyana a kasuwa, yana bayyana ne domin ya tare mana kasuwa. Idan kasuwa ta zo kan shi, a ka'ida aikin moving average shine ya tare kasuwan, ya hana tafiya. In the case of support and resistance, a ɓangaren moving average ba ma specifying input, misali mu ce da 200 ko 100 ko 50 ko 20 kawai za mu yi amfani. A'a, za mu yi amfani da kowane input ne. Kowane input muka inputting, duk lokacin da kasuwa ta zo kan shi, high possibility na tare mana kasuwa ya ƙaru a wajen. So it depends on, idan misali 200 ne, musa 200 yana da high possibility na tare kasuwa than 20, than 50. So haka yake tafiya. So yanzu a nan gurin misali, yanzu in za mu duba, za mu ga inda ya acting a matsayin support ko resistance. Kamar yanzu a nan gurin kun kasuwar ta gangaro tun daga nan gurin, ta dan taho, da ta taho sai wannan moving average ya tare ta, sai ta forming wannan reversal candlestick, ma'ana spinning top. So daga nan sai ta juya ta fara tafiya sama. Kaga ta ƙara dawowa a nan gurin ma ya ƙara tare ta, ya tura ta sama. Kaga a nan duk yayi aiki a matsayin support. Kaga nan ma ya aiki a matsayin support, nan ma ya aiki a matsayin resistance. So yanzu currently ta zo kanshi a matsayin resistance yake so ya aiki. Bari mu ƙara nemo wani wajen. Yanzu misali in za ku kalla nan gurin moving average nan yayi acting a matsayin resistance. Kasuwa tana zuwa kan shi, sai ta ba da reversal candlesticks na evening star, sai kasuwan ta ci gaba da yin ƙasa. So wannan kusan shine hanyar da muke amfani da moving average as in support Ko kuma resistance. Hanya ta uku da muka lissafa ita ce hanyar da muke amfani da moving average wajen nemo entry ko exit. Shine in za ku tuna na ce muna amfani da ko golden cross ko kuma death cross. So in this case muna amfani da wannan moving average ɗin, muna kashe sample ne, sai mu je mu ɗauko EMA wanda Dr. Sweet ya inventing. Za ku ga wannan, gashi nan a gefen wannan EMA din an rubuta Dr. Sweet. Wannan Dr. Sweet din shine wanda ya inventing wannan moving average, wanda ya saka input ɗinta a matsayin 20, 100 da 200. So idan yanzu zan kunna wannan ta Dr. Sweet din, za ku ga ita ma ta bayyana akan screen nawa. Za ku ga layukan moving average guda huɗu ne suka yi appearing. Sorry, za ku gan su, ga su nan layukan moving average. Kowanne a cikin nan gurin yana representing abu ɗaya. Wannan yana representing 200, wannan yana representing 100, wannan yana representing 50, wannan yana representing 20. Ta yaya na gane haka? Already gashi a nan gurin yayi specifying mun, to amma zan iya shiga settings. Idan na taba kan wannan indicator din, sai in tafi settings. Za ku ga a wannan wajen babu input, style ne kawai da visibility, style da visibility. Me yasa babu input? Dalilin da yasa babu input, wannan indicator da muka ɗauko ta EMA ɗin nan wadda Dr. Sweet ya inventing, already Dr. Sweet ya riga ya samar. Already gashi a nan gurin yayi specifying mun, to amma zan iya shiga settings. Idan na taba kan wannan indicator din, sai in tafi settings. Za ku ga a wannan wajen babu input, style ne kawai da visibility, style da visibility. Me yasa babu input? Dalilin da yasa babu input, wannan indicator da muka ɗauko ta EMA ɗin nan wadda Dr. Sweet ya inventing, already Dr. Sweet ya riga ya a matsayin wanda ya riga ya samar, so ya riga ya bata input. There is no need of wannan input ɗin ya kasance mun shigar da kanmu. So default input ne 100, 250. So idan kuka gani a nan gurin, za ku ga wannan ta ƙarshen ita take representing 200, wannan kuma 100, wannan 20, oh sorry, wannan 50, wannan 20. So zan iya canza musu kala in ina so. In na ga dama zan iya canza ja ta koma fara. In na ga dama, style option ɗina ne, ni zan iya selecting style. So yanzu zan bar shi a default color, sai in koma. Idan na koma, yanzu ina so in yi amfani da two moving average, ma'ana ƙarami da babba. Idan za ku tuna, ƙarami da babba zai iya kasancewa 20 da 50, ƙarami da babba zai iya kasancewa 50 da 100, ƙarami da babba zai iya kasancewa 100 da 200. So zan iya selecting duk wanda nake so. Idan na ga dama yanzu a nan gurin zan iya selecting 50 da 2, 50 da 50 da 20. So kaga idan ina son 50 da 20, zan kashe 100 da 200, saboda guda biyu kawai nake so su bayyana. Kun ga wannan su ne 100 da 200. So kai abin da zan yi shine zan taɓa wannan, zan taɓa wannan. So kun ga already sun yi disappearing akan chart ina. Yanzu moving average guda biyu nake gani, da 20 da 50. So yanzu zamu nemi ina aka samu golden cross ko kuma death cross. Idan za ku tuna a karatun da na yi, na yi magana kan cewa death cross shine lokacin da ƙaramin moving average ya hauro ƙasan babban moving average, while golden cross kuma shine lokacin da ƙaramin moving average ya haura saman babban moving average. So bari mu nemi irin wannan scenario din. Za mu ga cewa wannan jan shine 20, wannan jan shine 20, ma'ana ƙarami. Wannan kala kuma shine 50. So bari mu kalla ina ne aka samu wannan golden cross ɗin. Kun ga a nan gurin an samu golden cross, ma'ana ja ya haura saman babba, wanda shine dalilin da yasa kasuwa ta dinga yin sama. A nan gurin za ku ga kasuwar ta tafi, ta tafi, ta tafi, while ta ci gaba da tafiya, ta ci gaba da tafiya, ta ci gaba da tafiya. Kun ga still an samu golden cross, while a daidai nan gurin aka ƙara samun death cross, inda wannan ƙaramin ya haura ƙasan babba. So kuna ganin yanayin ƙarami ya dawo ƙasan babba daga sama, yana nufin cewa ƙarami ya gano abin da babba bai gano ba. Haka zalika idan ya haura sama, ƙarami ya fara gano abin da bai gano ba. In ta ƙasa ne ya haura sama, bullish; in ta sama ne ya hauro ƙasa, bearish. So wayannan su ne hanyoyi uku da muke amfani da su wajen trading wannan moving average a kasuwa. So kusan wannan shine a taƙaice akan wannan concept na moving average indicator. So if you enjoy the video, please don't forget to like, share and comment. Thank you.